Zahiri mahalicci Allah ne, in ya so ya kashe rai to simple ne, ya jefa wani a maraici wannan normal ne. Tawakkali gun 'ya'ya dangi tilas ne, shi maraici ko wani babban ciwo ne, kamar wuta don
Mai gida? Mai gida? Mai gida?
Na'am, na'am.
koyaushe mai kuna ne, Rabbana mai ƙarfi bisa mulki ne.
Wai me yake damun ka ne haka?
Me kika gani?
Tun da na taho fa na ga ka zauna kana ta tunani. Me kake tunani?
Ba komai. Abin da nake tunani kawai dai gajiya ce.
Ni ban isa ka gaya min damuwarka ba kenan. To shikenan, tunda har ni ban kai matsayin da zaka iya gaya min damuwarka ba, zamana da kai ba shi da amfani kenan.
A'a, ni fa ba haka nace ban ce miki haka ba. Ya zaki kuma gaya min haka? Kawai tsabar gajiya ce ta sa ki ga ina ta wannan tunanin, amma ba wani abu. Me kika yi min?
Gajiya ko?
Eh.
Gajiya?
Eh.
To zaka ga gajiya ganin idonka kuwa.
Yaya, yaya, me ya faru? Ya haƙuri, ki dai ciwo ba ko?
Ha!
Sannu.
Me ya same ki?
To kawai ni ma dai na ga tana kuka.
Ishiru kin ji?
Sannu.
Ya haƙuri. Ya haƙuri ishiru.
To ishiru, rufe bakinki.
Ko faɗuwa tai?
To wallahi ban san dai, na ganta kawai tana kuka, na ce to dai ban san me ya faru ba, ban ga kuma kowa a gurin ba.
Kin ji ciwo ne?
Bata ji ba.
Ya haƙuri kin ji? Ishiru.
Ishiru to.
Ishiru kin ji, zan saya miki alewa. Za ki sha alewa? Za ki sha? To ki shiru.
Za ki ɗan siyo miki alewa ita ke so?
A'a, ka bari dai in je in siyo mata.
A ni da zan fita ma na fita daga can zan to mata da ita, in Allah da ba zan manta ba kuma.
To shikenan. Bayan alewa sai me za ki sha? Hmm?
Alewa dai za a to mata da ita, tunda ita ce alewa, to in ba alewa ta sha ba dai akwai matsala.
Yauwa, ni ba na sai. Ka ji yadda hankali na ya tashi?
Ha ba ni fa. To zan ji sai na dawo.
Ok, to a da lafiya.
Ta. Shiru uwata, zan to miki da alewa ki, kin ji ko?
Ya haƙuri.
To na tafi.
A da lafiya.
Allah ya sa ki shiru fa.
Yi shiru kin ji? Mu je.
Maraici, maraici.
La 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 la. Ah. Kai. Kai he abun nan.
Ya aka ne?
Bismillah. Kai kana nan he neman ka nake.
Wai ina ka je ne kai tuntun ina ta neman ka.
Ah. Ina can. Ta gona ma zani. To ba ta zo ba. Ina biyowa ta nan he na ganka a nan.
To mu muna wuce bakin boda ne?
Eh, ai kuyar haka ta kuce ƴan raɓe raɓe ce dan duk mai busa hayaki ai kai yana rarrabewa. Kai baka san wani abu ba. Ta tan na biyo. Eh, na ga mutuniyar. Allah kai ta caɓa kwalliya ta fito ta kyau. Na kalle ta na kare mata kallo nace wannan nace ba ƙaramin rahi muke ba da an zama ta abokina ce.
Ka bar tuna min irin wannan magana, in kana tuna min raina ɓaci yake yi. Amma kar ka damu, ni na san ta inda zan bullo wa abu. Ba ya mana ba ma kuma mun yi barantana an mana. Kai fa ka sani sai dai ka ba da labari.
Ni na ga hakurinka. Ni din da kake gani na a haka ɗan cet kamar an samun sirinji ana jan jikina. Allah ni ne ba zan hakura ba. Duk wani matakin da Allah ya nabi.
Ba dai ni aka yi ba.
Haka ne.
Da hankalin kar ka damu. Na manta ma ban ma ta yi ba. Ga sigarin.
Eh? Ah. Kai, da ka samu nake zuwa gun kamar da hankali na ka gode Allah. Wannan ai tafi ƙarfi na, wannan ai heku.
Na manta ma kai ashe ba ɗan hannu ba ne. Kai dai a baka gida. Mu kuma ka bar mu da sigarin mu. Ko ba haka ba ne?
Ai ba zan koma hannun ba. Ka bar ni a hagun.
Wato Ilu, da na sha raken nan sai na tana wata rigima da aka tayar a kasuwar Sabon Garin Tudu.
Ina zuwa, ina zuwa. Ka san ni matsala ta bana son zancen rigima. Kuma ka bari in gaya ma abin da na zo in gaya ma, in ya so sai ka ɗora da labarin rigima.
Ba labari.
Wato yanzu ne na tabbatar Jibrin na ya aure tunda Indo ta rasu.
Gaskiya ne abokina. Ka yi dacen mata.
Ƙwarai kuwa.
Ina ma a ce duk sauran mata haka suke.
Ai inda duk sauran mata haka suke da mace-macen aure ma bai yawaita a gari ba. Wallahi.
Ilu, abin da zan gaya dan Allah dan Annabi.
Ka kula da ita. Duk wani hakinta da ya rataya a wuyanka, dan Allah ka bata.
Insha Allah.
Tunda da bakinka ka ce ka more da mata, ni ma na gane ka more.
Alhamdulillah.
To dan Allah, dan annabi, duk wani hakinta da ya rataya a wuyanka.
Alhamdulillah. Insha Allah Jibrin, in Allah da na yi alƙawarin Allah da zan ba ta hakinta wanda ya kamata insha Allah.
Yawwa. Kuma
To yanzu ba ni raba ni rigima na.
rigima wacan? Tukuna. Ya sai da raka ka ne.
Ba wannan a ciki, rabu da shi.
To, waccan rigima. Aka ɗau sanda rake.
Na san ni zancen naka, dama na san ƙarya ce.
Aka riƙa dukan mutane.
Ho!
Sai ka ji sanda ke kare. Ƙal!
Yan rake ko?
Wancan labari? Rigima.
Uwan ta kashe.
Da sanda rake aka yi ta dukan mutane.
A ni na san ai.
Tem. Tem.
Ai ni na ga wannan tafiya taka kamar ta yi wuri.
Ai ba haka ba ne gogo, gani lokaci yana ƙuriya. Saboda haka idan ban shirya na tafi yanzu ba akwai matsala ne.
Yo yau kwana nawa da yin abun har za ka ce lokaci na ƙurewa.
Ai ba daɗiya zan yi ba gogo, kun ga dai kwana 20 da bikin nan. Mun na je kuma ɗin abin da na rarumo haka zan dawo, ba daɗiya zan ba insha Allah. Ki dai kawai fatan da nake kiman addu'a Allah ya kai ni lafiya kuma a samu abin da aka tafi nema.
To, dan Allah dan Annabi kar ka tafi ka je ka ce za ka zauna a birni ka zo ka jingina yarinya a gida saboda Allah. Ka tafi birni ka je ka zauna.
Zan dawo da wurin Allah.
To shi kenan.
Gobe zan tafi insha Allah da safe.
To shi kenan. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin gogo.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ai ne ba zan hana ka ka tafi nema ba, amma kuma dai gaskiya saboda Allah kar a shiga haƙƙin yarinyar nan dan Allah.
To.
Allah ya tsare.
Amin.
Zan yi addu'a.
Amin.
Ai ba zan ce ba zan ma addu'a ba. Na ƙi maka addu'a. Allah ya kiyaye. A dawo lafiya.
Yawwa.
Maraici, maraici.
Masha Allah. To, ni dai na fito zan tafi sai dai na dawo.
Ni wallahi ba na son wannan tafiyar da za ka yi.
Ni ma ba a san raina ba, dole ce ta sa zan tafi saboda yanayi na rayuwa. Kin ga yadda abubuwa duk suka canja, kuma in ban tafi ba me za mu ci a gidan?
Kawai ka tafi ka bar ni a gida ni kaɗai, ba wanda zai taya ni hira.
A to ni ma ni kaɗai zan tafi ba da wani zan tafi ba, saboda haka kuma ga talla sai ta take zama za ta riƙa ɗebe miki kewa.
Yarinyar da ko cikakkiyar magana ba yi take ba?
A to ko ba ta magana dai kina ganin ta da ranta, ai za ki ji daɗi in kina ganin ta. Ko ba haka ba? Duk da haka dai kin ga dai duk mu ba wannan cece ku can ba zai kai mu ba. Ke dai kawai ki min fatan alheri in tafi lafiya in dawo lafiya kuma in samu abin da aka tafi nema shine kawai.
To shikenan, amma don Allah kar ka daɗe.
Eh, ba zan wuce sati 2 ba fa, dududu kenan. In na yi daɗi ma kenan. In ta yi min kyau ma sati 1 ma sai in dawo. Ba ni kaya. Ya haƙuri, ya haƙuri ki bani. Ah, uwata, me zan to miki da shi zan tafi. Yar alewa.
Wato ke baki da wata magana da an tambaye ki sai Aliyu.
Alewa, ita abin da ta sani kenan. To zan so miki alewa ta birni, irin alewa nan mai cakwal-cakwal, wacce da an sa baki za ta ɓata. Sunanta saki ɓata. Zan to miki da ita, kin ji?
To shikenan.
To.
Allah ya dawo da kai lafiya.
To ayi haƙuri, sai na dawo. Uwata. Allah sarki. Allahu akbar kabira.
Dama zuwa ne na ce bari in zo yau mu zauna mu ta hira da ni da ke. Kuma in ta baki haƙuri ni kuma. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Yaro tun da isa kafa ibar gari kamar an cuka dusa a ƙasa. Ba amo babu labari.
Tun da ya tafi yau tsayin wata guda kenan. Ba ko aiken da za mu tabbatar da lafiyar.
Haka ne. Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda a cikin wannan wata, in Allah ya yarda zai dawo. Kuma in muddin ya dawo, wallahi in dai bai yi wasa ba, in ya sake cewa zai kuma tafiya baki, wallahi ba zan bar shi ba. Ai ni ce dai mai bakin addu'a ko? Ai ba a yin haka.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
Ki haƙuri dan Allah, kin ji ko? Ki haƙuri.
To ba.
Talle na. Za ki raka ni gida? Au, dandanan ma kika haɗa fuska? Wallahi, ina gida a zaune.
Za ki zo ki tadda ni har gida.
Wai me yasa ba kya son yau babu magana?
Rabu da ita mana. A'a, yau tun da bata ban amsa ba. Ai ta zama a nan.
Dauda, me ya kawo ka ɗakina? Gidana kuma cikin daren nan? Lafiya? Dan Allah dan Annabi ka fita.
Kai. Au, buri ne da ku bakwaci. Kun tanda kuke kun taɓa kun haƙi rogon nan kun ci. Kullum haka muke ganin sa.
To ina za mu ci ba kauye za mu kai birni mu je mu siyar ba. Waya ake ciki da yau?
Ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya nema kafa.
Na me?
Kai duk kai ni fa gaba ɗaya ganin ka nake kawai duk abin da kake faɗa kuri kake yi. Allah ba ka iya ba. Haba.
Kamanya.
In ka zo gun ka dinga cika kana batsewa. Kai kai ne.
Za ka ji kwantar da hankalinka.
Ya an kwantar.
Ni bakin ciki ne yake bata yake tayar min da hankali idan ka tuna min abin nan. Ji nake kamar in sa kibiya. Ɗauke wannan mijin nata.
Ka gama duk wani kiwo da za ka yi. Ka gama yin sa ka tasu ka gama shi. Amma a banza wani ya zo ya abin ya ɗauke yan nan. Haba.
Amma kaka damu. Ai ina tunani ne. Shawara nake in ga ta ina zan bullo abu.
Akwai wani tunani ma da nake yi. Ni zan baka shawarar nan abin ta inda ya kamata ka bullo abin nan. Ba zai yiwu ba.
Me shawara?
A'a, ka daina gaggawa mana.
Kai abin shawarar taka.
Ka ban kwana 2. Zan tuno duk abin da zan faɗa ma. Shi zan gaya ma shi yadda za a yi. Ba zai gagara ba.
Amma ka san me nake so da kai?
Eh.
Kakka yadda shawarar nan taka ta daɗe.
Ah, haba.
Saboda ka ga abin sai ka yi sauri. Ka ɗaga ƙafa da Allah ka yi tunani ka san me zami da wuri, saboda in ba haka ba kaga lokaci ke tafiya.
Haka ne, haka ne. Ka ban kwana 2.
Abokina,
Ba, kar ba wata matsala. Ha.
ka san na san ka da ba da shawara.
Wayo. Kar
Shawara kowace iri ce shawarar, da kyanta da rashin kyanta ni zan bi.
kwantar da hankalinka. Ni kwa zan gaya ma.
A'a.
Kai dai ka gum ka riƙe bakinka.
Na yi.
Mu je eh. Haba, nan da nake ganin ka ɗurin buhun nan. Duk abin da na sa kai kake.
Wannan ita ce shawarar da na baka.
Shawara ce. Amma zan yi tunani in gani. In hanyar mai ɓullewa ce.
Zama za ka kai nazari. Ka fuskanci abin da nake gama gaskiya ne. Ah, kai.
Na ɗauki wannan shawarar taka.
Zuwa za ka kai nazari ka gane cewar ni gaskiya na gaya ma.
Saboda ban taɓa zama in yi asara ba. Asarar ɗawainiyar da ne mata tana waje ba. Wannan shawarar da ka bai ita ce shawara, hanya ce mai ɓullewa, kuma ita zan bi.
Kai, tuntuni kai sakaci. Wani ƙato ya zo ma runguma kura kurma. Kai ihu shi ihu. Izo ya ɗauke ya tafi. Ka bi wannan hanyar da na gaya ma shine za ka cimma burinka. Ka tabbatar an yi ba bashi. Allah.
Ai ba zan yi sake ba. Kuma ba zan taɓa yin asarar abin da na yi ɗawainiyar da na mata a waje ba. Ai likimo zan yi. In narka mara tsiya ni ma.
Ta wani babba namu?
Ni
Ta wani babba da muka yi?
kai da ubanka.
Haka ne.
Yawwa.
Kai, tsohon nan da ya sa nan je can akwai wani rehe da iska ta faɗo da shi daga kan bishiyar mu.
Mai dattin hularka?
Ai bai da tumula na akwai rigima. Ka san tsohon ya zo gangara gaba ɗaya ganshe ka ce tsohuwar rikoda duk rikici.
Ka san ba zan raka ka ba, ka je kai kaɗai, shiga kai kaɗai, ni ina nan ina busa sigari.
Ai dole sai da na ji na ɗauko akwai abin da zan ɗauko fatanya a gida.
Sai ka dawo.
Kai ka fa zabo. A'a. Da ina zaka?
Ha ba. Wallahi in ka je yanda ka kaɗa min hanta ta yanda ka tsorata ni.
Ai matsoraci ne kai. Kai dan wannan abin kake jin tsoro?
Kai, tsoro wajibi ne ba.
Kai. Haka ne. Amma ai wannan abin da ni dai a tunani na wannan dai ba zai tsorata ni ba Allah.
Ko ma menene dai tsoro tsoro ne ai. Ai tsoro wajibi ne. Ko ma me ba wannan ba, ni ba na ɗauka kura ba ce.
Ah, ji kake dai mutanen ne.
A kura kai, mutanen ba sai mu bajewa zan bayin yanzu nan a gwama ƙarfe. In mutanen ne yanzu yanzu nan duk yanda na yi wura wura haka ba, kaga dai ba sanda ba ƙarfe, amma ina tashi ina baza wannan banjimar ta ko za ka karafuna a hannuna in mutanen ne. Amma in kura ce ina zan iya haka, ai arwa take yi ai.
Wannan akuyar kai tafi waki.
Ka kamar mata kafa ma.
Ciki ne da ita.
Me?
Ciki ne da ita.
Maraici ne duk ya ja shiga kunci na rayuwa. Wahala tun ƙuruciya ba a san mai za ya faru ba. Maraici, maraici, maraici. Gashi ta yi gaskiya amma ta rashi na gaskiya. Gashi ta yi juriya amma ta sha tsumagiya. Ko ina gida gida in ta je a ba ta nakiya. Gidan aro take na ta ne duniya. Ita ce marainiya wacce dai ta saba juriya. Wayyo marainiya, Allah sarki marainiya. Maraici, maraici, maraici.